من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين والآقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. ثم الصلاة والسلام على من سلك القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستمسك بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake haɗuwa a wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani mai girma, inda muka saba haɗuwa a cikin wa'annan kwanaki na watan Ramadan. Yau cikin iyawar Allah muna 19 ga watan Ramadan, hijiran babban jakadan Allah Annabi Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alai daga garin Makka zuwa Madina shekara ta 1447. Yau kuma shine a yini na 8 ga watan 3, miladiya Annabi Isa ɗan Maryam 2023, 2026. Muna cikin tafsirin Suratun Nisa'i, za mu tashi akan aya ta 61, ko muna a wannan 71, ko muna a wannan masallaci na Abdullahi bin Fodiyo a wannan gari namu Sokoto. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا.
Wa inna minkum.
وإن منكم لمن ليبطئن، فإن أصابتكم مصيبة قال قد أنعم الله علي إذ لم أكن معهم شهيدا.
Allah subhanahu wataala ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wa'anda kuka yi imani, khuzu hizrakum, ku shiga taitayinku, ku kimtsa shirinku, ku gyara tsarinku. Malaman tafsiri suka ce shine a tanadar makamai, ai iddatakum minas sala, shirinku daga wajen tanadin as-sala shine kayan yaƙi. Ya zama koyaushe kuna cikin kimcinku, koyaushe kuna cikin tanadinku. Allah subhanahu wata'ala ce fanfiru subatin, ku zabura zuwa ga fita yaƙi, subatin, ko dai jama'a jama'a, ma'ana jama'a bayan wata jama'a, a winfiru jami'a, ko kuma ku hita gaba ɗai tare da kwamandan ku ko tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan zaburar suwa Allah subhanahu wata'ala ya yi irin ta a cikin Alkur'ani, ya ce wa iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl. Ku tanadan musu mastata'tum, abinda kuka samu damar yi, abinda kuke da ikon yi na duk abinda ashi abin yaƙi a lokacinku. A lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine tare da dawaki da masu da takubba da kibau da guzurin da za a ba dabbobin da abincin da za a ba mayaka. A wannan zamani, wa iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl, ba dawaki aka magana ba. Qur'ani ba a saukar da shi don zamani guda ba, an saukar da shi ne domin al'ummar da za su rayuwa duniya ila an yarisa Allah al-arda wa man alaiha. Da haka duk abin da ake magana da shi yanzu da shi aka kai yaƙi, to shi Allah yake nufi. In ma an wuce wa gabin daga halba ruga wadda ita muka sani duk ko bala'in da aka gare ta, to wa'anda aka aiki da su a daidai wannan lokaci su ake nufi. Jiraguna marar matuƙi, jirage kenan marar matuƙa, da duk na'urorin da aka iya halba abu daga nesa ya tafi zuwa wani wuri.
Lalle Allah bai ce musulmai su zauna kara zube ba su da su ba. Wa iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil hayl. Haka Allah subhanahu wata'ala yana zaburar suwa, wadda bayani ne da ke ƙara fitar da wannan aya. Yace walau aradul khuruja la addu lahu udda. Da sun yi nufin fita yaƙin, da suna da niyyar taimakon musulunci, da sun yi shiri tun ba yau ba. Bari ba da misali. Yanzu ƙasar Iran ɗin nan, haka ji muna magana ƙasar Iran, ba muna magana akan aƙidarsu ba, muna magana akan kahirrai guda biyu suna faɗa, wani kahiri ya yi sauƙi, dan kahirci ne bacin Abubakar da Umar. Amma a abin da ya shafi duniyance, sai mu kalli wane ne maslahar yaƙin da aka yi take kusa gare mu, su ko masu yaƙarsu. Su wa'annan shekara kusan 46 suke cikin takunkumi na tattalin arziki. Yanzu sai suke haɗa da ƙasar da ake ganin tahi kowa ƙarfi duk duniya. Sai ƙasar ta gaza murƙushe su wajen sati guda da kwanaki, har shugaban ƙasar ya koma ɗan komedi maƙaryaci. Kullum rubutu ya kai, kawai sai da karanta rubutu ne da sahi, yana shekara 1000 ba a taɓa rinjaye su ba, yanzu zai rinjaye su, yanzu zai kaza. Kamata a ce a ƙarhi ne ya wuce maganar su. Missa sun ka samu nasarar da suka samu, ko missa suke a fagen da suke ba tarwace su ba har yanzu, shine shiri. Yasa Allah ya ce wa iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl. Ku tanadi duk abin da kuke iyawa na ƙarfi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fassara alquwa a can da ala innal quwwatu huwa ram. Abinda a ƙarfi shine halbi. Da halbin nan tun ana yi na jiwa, na bindo, na kibau, na bindiga, har wanda kana kwananka ga kohi na wani abu mai daɗi kana sha, ka latsa wani abu ya ta inda zai na. To sai Allah subhanahu wata'ala ya ce nan, ya ayyuhal ladzina amanu huzu hizrakum. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku shiga cikin taitayinku na tanadin abin da zai zama kariya a gare ku. Domin duniyar ciki take da barazana. Akwai barazana ta makiya, akwai barazana ta makiya addininka. Ba ka zaunawa kai ka jibge wani ya faɗo cikin gidanka, ya ci zarafin iyalinka, ya ci zarafinka, ya yi ma abin da ya ga dama yi maka, saboda kai kana son da sahi wakilin BBC ya to ya hira da kai ka ba da labari. Ka nan zaune, an shi ɗauki tabarma ka zauna. Mihuwar jiya wani ya taho, sun ka shigo, an ka ɗaure min hannuwa, an ka yi kaza, iyalina an ka ce ɗana ya sadu da ita, ni in sadu da ɗiyata. Yanzu mina na ya rage ma duniya da ka zauna kana yi mina na? Baka ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce man qutila duna malihi fa huwa shahidun ba? Man qutila duna ahlihi fa huwa shahidun, wa man qutila duna dinihi fa huwa shahidun, wa man qutila duna nafsihi fa huwa shahidun. Wanda aka kashe wajen kariyar dukiya ce shahidi na, wanda aka kashe wajen kariyar iyali ne shahidi na, wanda aka kashe wajen kariyar mutuncin addini ne shahidi na, wanda aka kashe wajen kariyar rayuwa ta shahidi na. Wani ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama rajulun yuridu an ya'khudha mali, wani na son ya anshi dukiyata, gashi ya tare ni zai kwacewa. Ya ce la tu'tihi malak, kakka bashi dukiyarka. Ya ce ya Rasulallah, da ƙarhi ne gashi ya tare ni, ya ce faɗa zai da ni. Ya ce kai komi a wani hannuwan da Allah ya baka ya kashi kai ma. Sai Annabi ya ce, sai mai tambaya ya ce ya Rasulallah, in ya kashe ni wa? Sai ce kana aljanna. Ce ya Rasulallah, in ni kashe shi wa? Ya ce yana wuta. Su Abubakar, su Umar, su Usmanu, su Aliyu sun yi shahada, Allah ya azurta su da shahada. Kai an kawo ka wani lokaci wanda shahadar an nan ta da wasu abubuwa masu waya, sai Allah ya sake bullo da shahada ta wani ɓangare.
Sai ka zama matan maza, a ci zarafinka, kuma can gaba zai faɗa maka aina ma takunu yudrikumul maut. Ai da walakanci gara shahada da musulmi, ko ba haka ba? Dan ba kaskanci bace ita shahada. To shine Allah subhanahu wataala ya ce in za a fita yaƙi, kar a ji tsoron mutuwa za a yi wajen yaƙi. In firu fanfiru subatin, ku fita jama'a jama'a, aw infiru jami'a, ko ku fita gaba ɗai. Sai Allah ya ce wa inna minkum, daga cikin ku, laman la yubatti anna, akwai wanda ke kwan gaba kan baya ya kibi wajen yaƙi saboda tsabagen munahicin da a cikin zuciya ta yi. Fa ina asabatkum musibatun, idan musiba ta same ku, wataƙila a wajen yaƙin aka karkashe wasu daga cikinku, wataƙila a zaune gida wasu jarabawoyi suka taho muku, ƙala qad an'ama Allahu alayya, sai ya riƙa cewa ni ka Allah ya min ni'ima, islam akun ma'ahum shahida, yayin da ban tayi tare da su ba da yanzu na halaka rayuwata. Ka ji wai wayanda suka yi shahada, wayanda Allah ya ɗauka da matsayi mai girma, wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwatan wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatan, daraja da manazil da aga shahidai. Shi yanzu nan yana nan yana zuga wasu, yana gwada musu cewa hasarar rayukansu suka yi waɗanda suka yi shahada wajen daga addinin Allah. Shi yanzu har godiya ya kai ga Allah yayin da bai halarci yaƙi ba, kai ya rasa wani abu nashi, ko dukiya ko wani ɓangaren jiki ne, ko ya rasa rayuwa ce. Sai Allah subhanahu wataala ya ce wala in asabahum fadlun min rabbihim.
ولئن أصابكم فضل من الله ليقولن كأن لم تكن بينكم وبينه مودة، ليقولن كأن لم تكن بينكم وبينه مودة يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما.
Wala in asabakum fadlun min Allah, idan wata falala ta same ku a wajen Allah, Imamu Zamakhshari ya ce shine cin nasara ko kuma samun ganima a wajen yaƙi. Tunda yaƙi dama ɗaya daga cikin abubuwa guda biyu ne, imma dai a yi nasara, dama ita ce manufa babba don mutane su dawo su yi ɗa'a ga Allah subhanahu wa ta'ala, imma kuma Allah ya jarabce ku ta karɓar rayuwar wasu daga cikin ku su yi shahada, ya ba su girma da matsayi a wajen Allah. Wa'inda ma suka dawo ɗin lokacin da aka kashe wasu, su kuma suna dawowa da abin da Allah ya ba su na ladan halartar yaƙin. Ya ce wala in asabakum fadlun min Allah, idan wata falala ta same ku a wajen Allah daga Allah shine nasara, la yaqulanna, irin masu wannan ra'ayin da tunanin wayanda ke kin fita wajen jihadi tare da ku, wayanda bil amsi suka riƙa cewa Allah ya yi musu ni'ima da ba su bi ku ba, sai su dawo suna cewa suna ta nadama, suna ta maganganu mara daɗi ga rayuwarsu. Sai Allah ya ce maganganun da suka yi na gwadin takaicin ƙin biyarku, ka allam takun bainakum wa bainahu mawadda. Mai wannan maganar kamar babu wata soyayya da ɗai, kamar babu wata alaƙa da ɗai tsakaninku da shi. Yadda yake wa'innan maganganun yana gwadin takaici ne na ƙin biyarku wajen jihadi, tunda ya ga an samu ganima, tunda ya ga an samu nasara, tunda ya ga lokacin da za ku shigowa cikin gari an tarbe ku, ina ma a ce yana tare da kusa da aka tarbe ku, dan shi ma ya bubbuɗa ya gwada cewa ai yana cikin waɗanda sun ka hubbasa sun kai wani abu a wajen yaƙi. Da haka sai ya kama cewa ya laita ni kuntu ma'ahum, ya kai cona da kaje ya laita harka ta lalace, ba ta da amfani kenan. Sai ka je yana cewa ya laita ni kuntu ma'ahum, ya kai cona shi da a ce yana tare da su, fa afuza fawzan azima, ya ce in rabota rabota mai girma. To wannan saboda hali ne sai Allah subhanahu wata'ala ya faɗa ma musulmai halin munafukai game da fita wajen yaƙi. Kar su damu ko da wani bai fita ba, ko da bayan dawowar su Jarabawa ta same su, wani ya kama dariya, ko da jarabawa ta same su, wani ya kama alfahari, ya kama cewa ai wallahi wai har suna ne sun kasa wajen hita, yayi zama ne ya za a iya hita, yadda yi musu maganganu mara daɗi. Kar su damu da wannan, dan shi wani ɗin nan wata rana ya ka samu nasara, to zai riƙa cewa ina ma a ce an hita tare da shi. Wannan siffa ce ta munafukai na da, siffa ce ta munafukai na yanzu. Idan aikin wahala ya tashi ba a ganin su, amma idan daɗi ya taho to suna iya rigima da tadda jijiyoyin wuya, ya aka yi aka mance da su, dama ba a son su, dama ba a son ganin su ga wurin, sun aka yi su ɗaga, to sun ɗaga. Sai Allah ya dawo ga muminai yana bayani gare su don su shirya yaƙi kuma su yi yaƙi saboda Allah. Sai ce falyuqatil fi sabilillahi.
فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
Wannan aya Imamu Tabari ya ce hadha hassun min Allah ta'ala, wannan hadha haddun, wannan zaburarsuwa ne min Allah, daga Allah ga muminai, ala jihadi abu aduwihim, akan jihadin abokanin gabansu, cewa su zabura su yaƙi waɗanda ba su yadda da Allah subhanahu wa ta'ala ba, su yaƙi waɗanda ba su yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wa qatilu hatta la takunu fitnatan wa yakuna ad-dinu kulluhu lillahi. Ku yi jihadi har ya zama babu wata fitina a doron ƙasa, shine shirka, babu shirka, addini gaba ɗaya ya zama na Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah aka bauta ma. Na Allah ya ce falyuqatil fi sabilillah, su masu imani su yi jihadi saboda daga addinin Allah. Wa za su yaƙa? Sai ce allazina yashruna alhayata ad-dunya bil akhirah, wa'inda suke sayan rayuwar duniya da lahira. Lahira suka basuwa suka ɗauki duniya, iyaka hasara annan. Duk jin daɗin duniya wani jin daɗi na wanda adda lokaci kuma wanda ka ƙarewa, jin daɗi na lahira kuma tabbatacce na. To a ce mutum hankali ne ya gaza yi mai idrakin wannan, har ya ɗauki lahira, sakamako ne na lahira, abin da zai samu na lahira ya hita batu ne, ya dawo ya sa duniya ita a gaba ne. Wannan ba ƙaramar hasara ba ce. Zalika husranun mubin. Duk ni'imar da akwai duniya ko bata gushe maka ba, in wata jarabawa ta taho sai ka ji kamar baka da wannan ni'ima. Bari ba da misali. Kai ka hito, Allah ya ma kowace irin ni'ima daga gidanka ko ma'aikatarka ko wajen kasuwancinka, cikin mota mai ni'ima, cikin Ramadan ɗinan da aka yi, mota mai ni'ima da sanyi, sai aka kama hanyar wani ƙauye tsakiyar ranar nan, kana tahiya babu kowa bisa hanya, sai tayoyin mota sun ka hushe guda biyu. Kuma kai al'ada irin ta masu kuɗi, duki baka iya balanta na walwala taya, ga ka saye da wata uwar babbar riga. Kana hitowa cikin motar nan ka diba gabas da yamma babu mai taimaka maka, ga rana ta yi, tsakanin da Allah duk esin da ka shaɗa yanzu walwalewa zai walwalewa za ka yi. Rigar da hake sayar ita yanzu haka ba ganin lehin mai wanki da ya samu stati. Kaga ba ni'ima yake ciki ba, ai ni'imar ba karewa ce ba yanzu, ko wata jarabawa ta gitta. Ga kada kuɗin watakila cikin waya, ga kada kuɗin watakila cikin mota, amma ba su da unwani gare ka, don baka ma kowa balle ka bashi kuɗin ya yi maka wani aiki. An fahimci wannan misali? To misalin rayuwar duniya kenan fa. Duk daɗin da za ka ji da radda duniyar nan ta ƙare ko ta ƙare maka, ma'ana abin da aka gare ka ya ƙare ko ajalinka ya ƙare, to jin daɗin ya riga ya ƙare kenan, wa mata'un qalil kenan. To wani irin daƙiƙanci na zai sa ka ɗauki wanga jin daɗi ka bar babban jin daɗi wanda har abada aka yi ne, shine na lahira. To don a dawo da waɗannan mutane bisa ga saitin su don su bauta ma Allah, ba manufar ba wai a kashe su ɗai, in aka kashe su Shikenan a kai su azaba. Ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Manufar shine ga wasu bayi na Allah, Allah ya halicce su, ya ce su bauta mai, sun ƙi bauta mai. Ga wasu bayi ya halicce su, ya ce su bauta mai, sun bauta mai. Sai ce to ku wanda kuka bauta min, ku taimaka ma ƴan uwan ku dawo da su bisa hanya don su bauta, don ku gudu tare ku tsira tare. Sai ce allazina yashruna alhayata ad-dunya bil akhirah, wanda suke cinikin duniya da lahira. Da lahira ita ce kuɗin da aka basuwa da a ɗauki hajar duniya. Sai Allah ya ce wa man yuqatil fi sabilillah, wanda duk ya tafi jihadi domin daga addinin Allah, fayuqtal, a kashe shi ma a wajen yaƙin, aw yaglib, ko yayi nasara yayi rinjayi, Allah ya ce fa sawfa nu'tihi ajran azima, da sannu za mu bashi sakamako mai girma, za mu girmama shi, za mu darajanta shi. Shi yaƙi ana yi na yi don matakai guda biyu: mataki na addini, sannan ana yi ne a mataki na tausayi da kuɓutar da wasu waɗanda suke cikin zaluncin da ake musu don sa su a cikin adalci. Bayan Allah ya yi magana waɗanda suka sayi rayuwar duniya da lahira, ya ce a yaƙe su, sai ce wa malakum la tuqatiluna.
وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا.
Allah ya ce wa malakum, wai me ya same ku ya ku jajirtattun musulmai, la tuqatiluna fi sabilillah, ba za ku je ku yaƙi ba wajen daga kalmar Allah. To in wannan ma bai samu ba, wal mustarafina minar rijal, ai wa malakum la tuqatiluna fi sabilil mustarafina minar rijal, me yasa ba za ku tafi ku yi yaƙi ba domin dalilin kuɓuto masu rauni daga cikin 'yan uwanku mazaje waɗanda rauni ya yi musu yawa, ba su iya rama abin da aka yi musu, wan nisa'i, da mata waɗanda su ma raunin mace ya kai ba ta iya rama abin da aka yi mata, walwildan, da ƙananan yara waɗanda ba su da dubara, kamar da zai faɗa muna gaba game da hijira, ba su da dubara, ba su da wani hankali da za su iya kitsa wani abu su gudu daga azabar da aka yi musu. Wayannan mutane guda uku, jinsin mutane guda uku, allazina yaquluna, wayanda suna nan koshi abin da suke cewa rabbana aharijna, ya ubangiji ka fitar da mu, min hazihil qaryati, daga wannan alƙarya, zalimi ahluha, wadda ma'abutanta suka kasance azzalumai masu ɗanɗana mana zalunci. Ba alƙarya azzaluma ba, masu alƙarya su azzalumai. Da haka zaman masu alƙarya a cikin alƙaryar, sai alƙaryar ta gurɓata. Kamar faɗarsa ne subhanahu wa ta'ala, was'alil qaryati allati kunna fiha, was'al allati
واسأل القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون
was'al qaryati Yusuf, was'al qaryati allati kunna fiha wal ira allati aqbalna.
العير التي أقبلنا فيها.
Tambayi alƙaryar da muka kasance a cikinta ya kai Yaƙub, ayarin da ma ya kasance wadda ta riga mu tahowa, ayarin da ma a kusa gare mu wanda shi ya kamata mu taho, tambayi su cewa ɗanka sata ya yi, ba ƙarya ta muka yi ba. Daka in Yaƙub yanzu zai tambaya, ba garin zai na ya tambaya ba, garin yi kaza abin da ɗaya na suka haɗi gaskiya na, ha mutanen zai tambaya. To shine ita ma wannan alƙarya zalimi ahliha, wadda ma'abutanta suka zalunci kansu. A nan mi Allah yake son ya ci ko mi ya riga ya ci, shine ana zaburar suwa domin a yi yaƙi, sai sake juyo hankulan masu yaƙin, sai ce shi in ma ba ku yi yaƙi saboda ɗaga addinin Allah ba, me yasa yanzu insaniya ba za ta yi tasiri gare ku ba? Ku yi yaƙi Dan dalilin kuɓutar da wasu masu rauni daga cikin mazaje waɗanda 'yan uwanku ne mazaje kamar kuna, amma suna ci ana azabtar da su. Mata kamar matan kuna da a gida zaune lahiya lau, suna ci ana azabtar da su. Yara kamar ɗiyanku na da annan gaba gare ku, suna ci ana azabtar da su. Me yasa ba za ku yi yaƙi ba don 'yantar da wa'annan? Ma'ana, san hankalinka cikin lalurar ga, da a ce kai na a can cikin waɗanda aka azabtar suwa, ya za ka kallon waɗanda ke da damar kuɓutar da kai ba su to suwa kuɓutar da kai ba? Da a ce matarka ce a can inda ake azabtar suwa, ya za ka kalli waɗanda ke da damar kuɓutar da ita ba su kuɓutar da ita ba? Da za a ce ɗiyanka na a can inda aka azabtar suwa, inda ya kamata a ‘yanto su, ya za ka kalli waɗanda ke da damar ‘yanto su ba su ‘yanto su ba? Sai Allah ce to wannan insaniya ma ta yi tasiri a cikin ku. Yasa Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, ya ce baya halatta, wajibi ne ya zama an ceto dukkanin bayi da a hannun abokanin gaba, ko ta halin kaka, ko ta rayuwa, ko ta dukiya. In inda dole sai an kashe dukiya na a kashe a ceto su. In inda dole sai rayuwa za a shiga, a iza sojoji su yi gumurzu, a iza sojoji su yi gumurzu. Alabi shi dukiyar da kuka kashe daga baya a yaƙi ku an su abinku, babar musu za ku yi ba kuma su ƙara ƙarfi. Sai Allah subhanahu wataala ya ce waɗanda waɗannan bayan Allah suna nan suna ta roƙo ne, suna cewa Allah ka kawo mahita, ka kawo yanayin da za mu fita. Waje Allah na min ladunka waliya, ya Ubangiji ka sanya muna majibinci da gare ka. Waje Allah na min ladunka nasira, ya Ubangiji ka sa muna wanda zai taimako, mataimaki da gare ka. To yanzu nan wasu shahidodi na guda biyu Allah ya yi. Na farko ya ce falyuqatilu alladhina yashruna alhayata ad-dunya bil akhirah, a yaƙi waɗanda suke sayan rayuwar duniya da lahira. Nan sai ce wa ma lakum la tuqatiluna fi sabilillah wal mustar'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildan. Yanzu an gwada maka cewa ko da baka yi yaƙi don Allah ba, ka yi yaƙi don insaniya, don ceto 'yan uwanka. To shi kuma mai imani ko shi ana son ya fifita saboda yin Allah, sai yi saboda Allah. Ya zama in za ka yi abu saboda Allah za ka yi ne. Sai ce allazina amanu yuqatiluna fi sabilillah.
الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا.
Sai Allah ya ce to allazina amanu, wanda suka yi imani, in za su yaƙi, yuqatiluna fi sabilillah, suna yaƙi ne saboda ɗaga addinin Allah. Tunda an haɗa muku faqatil fi sabilillah, to masu imani su zaɓi wannan ɓangare don Allah za su yi. Har wa'ancin da za a ‘yantowa, to a sa don Allah za a ‘yanto su don dalilin addini. Ana fahimtar wannan? Sai ce wallazina kafaru, wa'anda suka kafirta su kuma, yuqatiluna fi sabili taguti, suna yaƙi ne don dalilin shaiɗan, don dalilin wani abu da suke bauta ma, ko da ko son ransu ne. A ɗagut a nan har da rijiyoyin mai. Idan akwai masu yaƙi da rijiyoyin mai don su wace gari su ɗauki rijiyoyin man garin. Ila ba ku da labarin Venezuela ko? Da shi shugabanta da an karan mai yan kwa an ka sa mai sai gidan yari. An ka ce gidan mai yanzu, rijiyoyin man su yanzu da Amerika za a ci gaba da saisuwa. To kaga kenan shi ma man yana cikin ɗagutu. Na'am, shi ma man yana cikin mi? Ɗagutu. Ma'ana duk abin da mutane suka ɗauka da muhimmanci suka hihita shi ma fiye da Allah subhanahu wa ta'ala. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ce su waɗanda suka kahirce, yuqatiluna fi sabili tagut, suna hwada ne, suna yaƙi ne dan dalilin ɗagutu.
Inna kaida shaytani kana da'ifa, haƙiƙa kaidin shaiɗan ya kasance mai rauni idan aka haɗa da kaidin da Allah subhanahu wata'ala zai kulla ma'arna na ku yi nasara a kansu. Shaiɗan yana da nashi kaidi, amma in an ka haɗa da tun da shi shi ne mai taimakon arna, ku kuma Allah ka taimakon ku. Zalika bi anna Allah maula allazina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Kun gano su kahirran in ma suna da wani maula shaiɗan ne. To inna kaida shaytani kana da'ifa, kaidin shaiɗan ya kasance wani mai rauni. Ba wai kaidi ne ya kai girman kaidin Rabbul Izzati ba. Kaidin shaiɗan ƙasa yake ma ga kaidin mata. Kaidin mata, inna kaida kunna azim. Allah ya ce kaidin ku mai girma na. Kai mamakin sabon ango ya yi wajen gida yana ta sambatu, an kunno shi cikin gida. In ka saurare shi ka ce mi faru? Wallahi ban ɗauka haka nan. Ya za a yi mamata ta ne mata ta haka nan? Ta kullo mai kaidin ne malam cikin gida. Yanzu tana son ta aza shi wani babi ne wanda zai rikici da mahaifiya ta yi saboda ita. Ta kulla kaidi duk zaman ta karamar yarinya. Na ba mu kissar da malamai ka basuwa ta ma'abuci karamar yarinya kusa ga rijiya, wanda ya rubuta kaidin mata 99. Eh, 99 ya ga ya ƙare, ya biyo ga gari ga rijiya, yana buƙatar shan ruwa. Ya ce ma ya isko ta yarinya ya karama tana ɗiban ruwa. Ya ce ba ni wasaki in ɗibi ruwa. Ta tsaya mai irin kisisi ne ta mata. Ya ce ke ɗaya ba ni ba wai ke ba, hawar da ta hiki tsuha babu abin da za ta gwada min na kaidi. Ya ce ke ganin littafi na rubuta kaidin mata 99, ke ba ke ma gama girma balantana ke wara duk kaidin kuna san shi. Ta ce baba amma kuna da ƙoƙari, kaidi 99 in gani. Ya miƙa mata, sai ta jefa cikin rijiya. Ta aza kururuwa, mutane suka taru tana kuka. Mi faru? Ta ce mutumin nan bako. Aka ce lalle bako na. A ce kawai ya isko da bakin rijiya, wai ko in bashi kai na ya min yaɗe ko ya jiha ni cikin rijiya. Aka kama shi aka kilma mai kashi, yalli kiɗu, har yanzu bai samu ruwan sha ba. Ta leƙo ta ce shi wanga kai ka san shi? In baka san shi ba rubuta 100 kenan. Da haka inna kai da kunna azim, kaidin mata mai girma na, sai wanda Allah ya isuwa. Eh, sai wanda Allah ya isuwa. To kaidin shedan mai rauni ne. Allah subhanahu wataala yanzu yana gwada masu imani cewa su waliyansa ne, majibintansa ne, shi zai jibinta lamuransu, shi zai taimakon su. Da haka in za su yi, su yi saboda Allah, kar su ji tsoron shedan, kar su ji tsoron waliyan shedan. Domin shedan kanshi saboda raunin kaidi ne, wani lokaci da waliyan ya kalabawa nashi yayi wani abu, to in aka yaƙi waliyan nashi sai ya zama bai da ƙarfi. Ana fahimtar wannan? Idan aka yaƙi auliya a shaidan da Allah subhanahu wataala ya ce a yaƙe su, idan aka yaƙe su sai zama shaidan bai da rundunar da zai ba aiki dan ta yi mai aiki wajen cin zarafi da sa wasu wasi da kuma ɓangaren musulmai daga abin da ya kamata su aikata na ibada. Sai Allah ya ci gaba da cewa malam, aya ta gaba.
ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب. قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا.
Yaƙi wani abu ne wanda mutane ba su so.
Kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum.
huwa kurhun
An farlanta yaƙi gare ku, amma abu ne wanda mutane ba su so. Duk da a cikin yaƙi akwai samun nasara, akwai samun ɗaukaka, akwai samun daraja har ta abada, to amma dai ɗan adam bai cika son fita yaƙi ba. Lokacin da ana garin Makka, da cin zarafi ya kai cin zarafin da aka yi masa habban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai suka riƙa ce ma Annabi, ya Rasulallah, ka bari mu hita a gwada da mu da arnan ga a gani wa zai buge wani, saboda renin ya kai reni. Har sun kai wani lokaci cewa suka, Annabi fa hita za mu, ya ce ban umurce ku ba. Suna ta maganar a tahi a yaƙi. Akwai abin da aka aza musu yanzu, tsarin Allah ba gaugawa gare shi ba. Akwai abin da aka aza musu wanda aka son su iya, in suka iya shi daga baya za a tafi yaƙi. Malaman asbabun nuzul suka ce shi dalilin saukar wannan aya, su suna son a tafi yaƙi, ana cewa ku tsaya, ku bari a gama yi muku tadribin abin da in kun iya shi, kun yi haƙuri a kai ne, za ku iya tafiya yaƙi. Can suna a tafi yaƙi, Allah na a'a. To da aka yi hijira daga garin Makka zuwa Madina, sai Allah ya ce uzina lil ladzina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Yanzu an yi izini ga waɗanda ake ta karkashewa tun da daɗewa. Hakika Allah ya ce an zalunce su, sannan game da taimakon su Allah mai iko ne. Alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah. Wanda aka fitar daga gidajensu, daga garuruwansu, aka ƙwace musu dukiyoyinsu ba tare da kowane haƙƙi ba, sai dai kawai sun ce Ubangijinmu shine Allah. To yanzu da aka farlanta wannan yaƙin, sai mutane suka kama kuma ja da baya. Shine Allah ke ba mu labari ne ya ce, alam tara ila alladhina qila lahum, ya Rasulullah, baka yi diba zuwa ga waɗanda aka ce musu ba? Ya kai mai karatun Alqur'ani, baka samu labarin waɗanda aka ce ma ba? Kuffu aydiyakum, ku kame hannuwanku a yanzu, wa aqimus salata wa atuz zakata, ku tsaye da sallah, ku ba da zakar dukiyoyinku. Yaƙi yana da buƙatar abubuwa guda biyu. Yana da buƙatar hankuri, hankuri na amfani da dukiya da hankuri na amfani da jiki. Sallah kayan hankuri ce. Wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha, la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk wal aqibatu littaqwa. Allah ya ce wa amur ahlaka bis salati, ka umurci iyalinka, ‘ya'yanka da matanka da yin sallah, wastabir alaiha, kai ma ka haƙurtar da kanka da yin sallah. Allah ya ce la nas'aluka rizqan, ba arziki muka tambaya ka ba, ka tara wani abu ka kawo muna, nahnu narzuquk, mu za mu azurta ka. Wasu daga cikin malamai magabata, malaman tafsiri, suka ce wannan shaida ce cewa duk mai kiyaye sallah Allah bai kaskanta al'amarin biɗa ce. Duk mai kiyaye sallah. To tunda akwai haƙuri a cikin yin sallah, a kira sallah sadda kana kwana ka tashi ka yi sallah, kana cikin wani uzuri lokacin sallah sadda Allah ya ce ayi ba sadda haka so ba ka tashi ka yi. To yanzu yin sallar da haka ana yi maka training ɗin haƙuri, tadribi na haƙuri, ta yadda in ka tsinci kanka wajen yaƙi za ka iya haƙuri. Wa atuz zakata, ku ba da zakkar dukiyoyinku. Wanda bai iya ba da zakkar dukiya te ba, ba za a tashi yaƙi ba a ce a kawo taimako domin tafiya yaƙi, ya iya ɗaukowa ya basuwa. Da haka yanzu ana yi muku training ga rayuwarku ne cewa duk shekara ga nisabi kaza cikin abin da Allah ya baka, ka sa kashi kaza, ka ba da kashi guda, an ɗaukan maka a matsayin zakka. Wanda ya saba yin haka, to duk lokacin da aka bi taimako domin jihadi zai iya ɗaukowa, don dama hannu ne ya saba ɗaukowa ya basuwa. Da haka su suna cewa a tafi jihadi, Allah yana cewa kufu aidiyakum wa aqimus salata wa atuz zakata. Ku kame hannuwanku daga maganar riƙa takobi, ku yi sallah, liman ya yi dogon tsayuwa ya ba ku takaici, amma ku yi haƙuri.
Liman ya jagorance ku sallah, kuna da uzuri, ku yi hankurin uzurin ku tsaya ku yi sallah nan. Lokacin zakka ya yi, kuɗinka gaba ɗaya in ka haɗe su ka so wata haja, akwai ribar da za ka ƙara ci, amma sai ka ce haƙƙin da Allah subhanahu wataala ya ce a basuwa na zakka ka basuwa. Wannan dalili kila bai hana ka samu kuɗin biyan tiket dan ka tafi ka shiga jirgi ka tafi wata ƙasa ka sau kaya. Kaga ana na anema training kenan. Allah subhanahu wataala ce falamma kutiba alaihimul qitalu, yayin da muka farlanta musu yaƙi, muka ce yanzu a hita yaƙi, idza fariqun minhum, sai ga wani sashe daga cikin su, ba duka ba, dan ka kamance Ibn Affan yana nan da makamanta ne. Sai Allah ya ce ga wani ɓangare nasu ya shaunan nasa, suna jin tsoron mutane, su ne abokanin gabarsu kafirai, ka hashiyatin lahi, kamar irin tsoron da ya kamata a ce ana yi ma Allah, ko kamar irin tsoron da suka yi ma Allah su, aw ashadda hashiya, ko kuma fiye da tsoron ma da aka yi ma Allah, haka suka tsoron mutane. Wa qalu, har suka riƙa cewa rabbana, ya Ubangijinmu, lima katafta alaina alqitala, ba bisa ka farlanta mana yaƙin nan. Bil amsi suka cewa a farlanta, yanzu an farlanta, suka cewa ya Ubangiji, ya an kai ka farlanta mana azumin nan, yaƙin nan. Kamar misalin azumin Ramadan ne, yoshi azumi zai taho, yoshi azumi zai taho, azumi sauran wata kaza, sauran wata kaza, yanzu ya taho, yoshi zai wucewa, yoshi zai karewa, wallahi na gaji. Ba haka dan adam yake ba? Sai su kama rabbana lima katabta alaina alqitala, ya Ubangiji, mi yasa ka farlanta muna wannan yaƙin? Laula akhartana ila ajalin qarib, ai da ka dan yi mana jinkiri zuwa wani dan lokaci na kusa, mu dan kimtsa. Yanzu kaga akwai dan kasuwanci tsakaninmu da mutanen da kace mu yaƙa, a bari mu gama kai haja, mu sai suwa, mu an su kuɗin mu, kai zan ba a yi kasuwancin ba, akwai kaza, akwai hulɗa kaza. Shine laula akhartana ila qarib, da ka jinkirta muna zuwa ga wani ɗan lokaci ɗan kaɗan, ila ajalin qarib, zuwa wani ɗan lokaci wanda yana tafi ba nesa na ba, mu ɗan kakkamta dai, mu ɗan gyaggyara. Sai Allah ya ce lokaci kuka jira? Kul, faɗa musu ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mata'ud dunya qalilun, ai lokacin da kuka bi ɗan kaɗan na kusa, to shi kuma gaba ɗaya jin daɗin duniya fa ɗan kaɗan na, ba yawa a gare shi ba, kaɗan na. Wal ahiratu khairul liman ittaqa, lahira ita ce mafi alhairi, ita ce alhairi, ita ce mafi alhairi ga wanda ya ji tsoron Allah. Allah ka azurta mu tsoronka. Allah ya ce wala tuzlamuna fatila, ku sani ba za a zalunce ku dudda da fatil ba, shine zarin cikin dabino. Ba za a zalunce ku ba, duk abin da kun ka aikata za ku ga sakamako ne a wajen Allah. To yanzu tunda an ce mu tafi yaƙi, mun ƙi tafiya yaƙi, shi ne yasa mu tsira mu zauna duniya mu yi ta zama. Sai ce ina aina ma takunu.
أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك قل كل من عند الله فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا.
Allah ya ce aina ma takunu, duk inda kuka kasance, duk aina ma takunu, duk inda kuka kasance, yudrikumul maut, mutuwa za ta isko ku da ajalin mutum yayi. Walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha.
إذا جاء أجلها.
Kuma duk inda mutum yake. Sai ya ƙara bayanin walau kuntum fi burujin mushayyada, koda kuna cikin wasu benaye masu kariya. Alburujin mushayyada, Imamu Malik an samu ruwaya gare shi, ya ce hiya qusur sama, su ne gidajen sama. Ya kafa hujja da cewa ai Allah yana cewa was-sama'i zatil buruj, da sama ma'abuciya hawa.
Da haka a nan Allah subhanahu wata'ala yana bayanin cewa duk laɓewar mutum inda ya laɓe, duk inda ya shiga, duk gidan da ya shiga wanda adda tsaro da ganuwa da ma'aikatan tsaro, to mutuwa za ta isko shi. Ina ji in bai kure ba dai a Najeriyance babu gidan da adda tsaro kamar fada shugaban ƙasa Tabila. Ga bataliyoyin sojoji da aka tsallakewa. Bayan tsallake bataliyoyin sojoji, ga wurare daban-daban da za a yi maka binciken ƙwaƙwaf. Ga inda za ku kaiwa ma in an rama ƙuran motar da kun ka da ita a ce ku aje ta nan. Wagga in ta shiga bata mana siminti za ta yi da titi, a ɗauko wata a ɗauke ku, duk dai tabbatar da tsaro na fa akai. Akwai ku ga ƙofar da za ta yi muku tiryan a ga duk abin da ka to da shi. A kai ka aje ka wani ɗaki ka jira, ka aza nan za ka ganin wanda za ka gani. Ƙarshe kallon ka na aka yi ana nan ana bincikar ka, ka gaji, a tabbatar da dai ko wani abu ka to da shi yanzu ya lafa. Sannan a ɗauke ka a kai ka wajen wani ɗaki, sannan wanda za ku gani ya shigo da zabaniyawa ne. Amma duk da haka ita mutuwa in malakul maut ya tashi, to wannan sikirinin ba da shi ba, ya ba da shi ba. Da haka aka yi ma Abacha ko? Yar Aduwa ba haka, kuma haka an kai mai ba, mata Obasanjo ma haka, duk a cikin gidan. Sannan da yawa akwai waɗanda suka mutu a cikin gidan. Shi mala'ikan mutuwa bai tsayawa bin wannan sikirinin, wannan protocol ba nashi na ba. Duk tsaron da aka gare ka, ga wasu sun zazzare idanu, ga bindigogi, ga mi, an hana ka shiga. In kaddartawa an kai tafsirin ka taho kana zaunawa, to ƙoyoyin gaba ɗaya sun yi wa mutane tsada shigowa. Kamin mutum ya shigo kai gidan mutum, in wani ya shiga in bai yi sa'a ba sai an hana mai shiga ƙofar falo ne, ana tare shi, ana ina zakana. To ita mutuwa in ta taho babu mai iya tare ta game da haka nan. Aina ma takunu, duk inda kuka kasance, wajen yaƙi ne, kun zauna gidajenku, yudrikumul maut, mutuwa za ta isko ku, walau kuntum fi burujin mushayyada, ko kuna cikin wasu ganiyoyi wayanda aka taskance aka sa tsaro. Sai Allah ya ce wa in tusibhum hasanatun, idan wa in Tusibhum hasanatun, idan abu mai kyau ya same su a rayuwarsu, ya ƙulu sai su ce hazihi min indillah, wannan daga wajen Allah yake, dama Allah ya saba bamu, muna zaune tun babu ka.
تصبهم حسنة.
Wa in tusibhum sayyi'atun, idan mugun abu ya same su, fari, talauci, rashin lafiyoyi, damuwoyi kala-kala, ya ƙulu hazihi min indik, sai su riƙa cewa ya Muhammad, wannan daggare ka ne, wannan daggare ka ne, abinda ka taho da shi ne Allah bai su. Da'awaci mutane ne rifke suna shirka su, suna yin abin da ba daidai ba, jarabawa ta same su, suna cikin shirka, suna cikin shirka, Allah ya ga ƙyale su, ya yi musu duk abin da ya ga dama. Yanzu ana magana tauhidi, sai su ce duk masu tauhidi ne, maganganun da suka yi na duk sun ka jawo jidalin ga muna zaune lahiya da yan uwanmu suna shirka su, dai muna zaune babu abin da ya shahe mu da su, sun kawo mana rikici. Ba haka mutane ka cewa ba? Annabawan da suka gabata ma haka aka kamace musu. Ya ɗayyaru bi Musa wa man ma'a, su kama canfa annabi Musa da waɗanda aka tare da shi. Inna tayyarna bikum wa biman ma'akum, mun canfa ku da waɗanda suke tare da ku, kamar da suka ce ma annabi Salih. Idan musiba ta same su sai su kama cewa hazihi min indik, wannan da gare ka ne, ta dalilin ka ne. Kulce musu kullum min indillahi, duk daga wajen Allah ne. Sai Allah ce fa mali haula'il qaum, wai me yasa mu wa'annan mutane kam la yakaduna yafqahuna hadisa, ba su iya fahimtar abin da aka ba su labari na bayani a cikin Alkur'ani na gaskiyar manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ci gaba da cewa ma asabaka min hasanatin.
ما أصابك من حسنة فمن الله وما أصابك من سيئة فمن نفسك وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا.
Allah ce ma asabaka min hasanatin fa min Allah.
Abinda Allah ya samar da shi na ni'ima, abinda ya same ka na ni'ima, na wadata, na kwanciyar hankali, na komai, ya kai dan adam, tabbas daga Allah ne. Wa ma asabaka min sayyi'atin, abinda ya same ka na mugun aikinka, na mugun abu, fa min nafsika, daga mugun aikinka ne da kai. Allah ya ce kai ka ƙi, ya ce ka ƙi ka yi, to daga gare ka ne. Wannan lamirin zuwa ga 'yan adam gaba ɗaya, musamman waɗanda ke canfa annabawa suna cewa su suka samar musu musiba. Idan kan mayar da lamirin zuwa ga shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko wani mai da'awa da an ce dalili ne musiba ta samu, to ma asabaka min hasanatin fa min Allah, abin da ya same ka kai karan kanka da su din na ni'ima daga Allah ne. Wa ma asabaka min sayyi'a, abin da ya same ka na mugun abu, afa min nafsika, shi ma daga rayuwarka yake. Ya zama istifhami ne aka yi na inkari da taubihi a lokaci guda ga waɗannan mutane cewa yadda kuke jingina alheri gare shi, kuke jingina sharri ma gare shi, ko ku jaye alherin gare shi, ku jingina sharri gare shi, da alherin da sharri duka Allah subhanahu wata'ala ka tabbatar da su, ka nufatar bawa da su. Sai dai tabbatuwar alheri kai tsaye Allah yana bari ne ya samu bawa kai tsaye saboda ni'ima ce da falala ce da daraja ce subhanahu wata'ala. Sharri kuma in an ka samar da shi ga bawa ya same shi, to yana samuwa ce ne ta dalilin abin da bawa ya yi makai ne, fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kasir, ga abin da hannuwanku suka damu samu suka sabbaba suwa. Allah ya ce yana yahi da yawa daga cikin abubuwa. Allah ka yahi mana. Sai Allah ya ce wa arsalnaka lin-nasi rasulan, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mun aiko ka zuwa ga mutane a matsayin manzo. Kwantar da hankalinka da suke cewa in musiba ce kai ne, kakka damar da kanka. Wa arsalnaka lin-nasi rasulan, mun aiko ka a matsayin manzo ga mutane. Wa kafa billahi shahida, Allah ya isa ya zama mai shaida akan cewa ya aiko ka a matsayin manzo ne kuma manzo ne kake. In ma duk ba su shaida ba, shi Allah ya shaida. A irin shaida ce tabbatar suwa a suratul munafiqun, yace idza ja'aka al munafiqun qalu nashhadu innaka la rasulullah, sai ce wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu. Ba shaida suka yi ba, wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Kazibin ko kazibun?
Kazibun.
Lakazibun. Yace idan suka zo maka sai su riƙa cewa mun shaida, mun shaida, mun tabbatar da manzon Allah yake. Sai ce wannan shaida tana ciwo, tunda sun ce sun shaida, ya kamata su yi mi? Su yi aiki. To amma sai ga wanga rashin aiki, to wani irin izgili ne wannan, yana damuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce wallahu ya alamu innaka la rasul, shi Allah da ya aiko ka ya san manzo ne haƙi, in duk duniya ba su sani ba, shi ba ya sani ba. Sai ce ba shaida suka yi ba, su da shaida suka yi amfani. Wallahu yashhadu, Allah yana shaida, innal munafiqina lakazibun, munafikai maƙaryata ne. Wannan ita ce ƙololuwar shaida, shaida Allah subhanahu wataala. To shine Allah ya ce wa kafa billahi shahida, Allah ya isa ya zama mai shaida ga bayinsa, ga Annabi sallallahu alaihi wasallama na tabbatuwa ce a matsayin annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Jiya mun fara magana game da kwamitin marayu, kuma Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Hakika kwamitin nan sun ambata cewa mutane sun kokarta. Da gajiya mun yi magana cewa in aka yi yau sai a yi haƙuri saboda ƙurewar lokaci. Amma gaskiya shawarwari sun taho da gare ku cewa bai kamata a ruhe ba yau, don ta yiwu wani gobe Allah zai buɗa mai, wani jibi Allah zai buɗa mai. Kasuwa yanzu na taka buɗe ma wasu, ko ba haka ba? Eh, irin alfa yanzu in ka biɗe shi ba ka gani ne, abubuwa sun buɗe. To ta yiwu abinda an ka samu jiya gaba ɗai na mutane gaba ɗaya zama in alfa ya ɗan bubbuga ya haka zai kawo iri ne. Wannan dalili yasa aka yarda da wannan shawarar cewa mu ci gaba da kiran bayan Allah su taimaka ma wa'annan bayan Allah, dan ya zama an samu wani abu mai muhimmanci da za a ba kowane gida. Gidajen suna da yawa, kuma kun san Allah ya albarkace mu da zuriya mai yawa. A kowane gida akwai ɗiya, akwai mata. Daka har yanzu ɗin idan an kammala sallah, Lokaci ya riga yayi na sallah. Idan an kammala sallah, yadda an ka zagaya jiya, to yau ma za a zagaya. Kuma har wanda ya basuwa jiya, to kai ya ji nauyin basuwa yau, don yadda Allah ka baka jiya, haka ya ka baka yau, ya baka gobe, ya baka jibi, ya baka gata, kuma duk bai gaji ba. Da haka yana yiwuwa basuwar da za ka yi shi zai ƙara buɗe maka. A taimaka ma wa'annan bayan Allah marayu da marasa ƙarfi don su samu abin da su ma za su samun natsuwa a ƙarshen wannan wata da ma abin da zai biyowa. Ba wai muna magana wa dan a yi buki, mu addinin mu ba 'yan buki muke ba. A'a, dan dai mutane su ƙara samun natsuwa su bauta ma Allah subhanahu wataala. Ta yiwu da abin da ka yi da shi Allah zai yi maka rahamar Ramadan. Da haka a daure, idan aka ƙare sallah za a zagaya kamar yadda aka zagaya jiya, a samu wannan taimako na kwamitin marayu. Allah ya bada ikon taimakawa. Abinda muka karanta daidai, Ubangiji Allah ka ba mu lada. Kuskure, Allah shi gafarta muna. Sallallahu wa sallim wa barik wa an'im ala abdika wa nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.